Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku, inda zan karanto mana littafi mai suna Ita Ce Sila. Littafin da shahararriyar marubuciyar nan wato Siddiƙa Habib Abba ta rubuta. Allah ina roƙonka, inda ka ba mu ikon saka wannan littafi, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Ki haƙuri ki bayyana kanki, Nana Khadija baiwar Allah.
Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin.
Mai matuƙar tashi sosai, inda ya samu guri ya tsaya a gefe yana ta kallon su. Sai daga bisani ne ma Ibrahim ya ankara da cewa tsohuwar mai aikin su wadda ake kira da suna Kandi, ita ma tana cikin wanda ake tika wannan rawa da ita ake wannan baɗala. Tunani Ibrahim ya ci gaba da yi a ransa, shi dai san wannan yarinya natsatsiya kamula ga addini, kuma mahaifiyarsa ta gaya masa cewa tun da Kande ta tafi gida mahaifinsu ba shi da lafiya, har yau Kande ba ta dawo ba. Amma ga mamakinsa yau sai ga shi ga idansa ga na Kande, ga kuma irin abin da take yi.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Haka dai mamaki ya cika Ibrahim, yana ta tambayar kansa a cikin zuciyarsa, shin me ya kawo Kande cikinsu? Wannan yarinyar da mahaifiyar mu ta gaya min cewa mahaifinta ba shi da lafiya ta tafi ƙauye, kuma tunda ta tafi ba ta dawo ba. Wannan al'amari ya yake kenan? Waɗannan ne tambayoyin da Ibrahim ya ci gaba da yi wa kansa har ya shagala. Ibrahim bai tashi dawowa cikin hayyacinsa ba har sai da lokacin da Kande ta yi wani malangari ta zame ta faɗi ƙasa. Sannan ne Ibrahim ya ɗan firgita ya dawo daga tunanin da ya tafi. Ibrahim ya ƙara bin Kande da kallo har sai da ya tabbatar da cewa ita ce. Daga bisani Ibrahim ya kada baki ya ce, "Allah ya shirye ku." Ko kafin Ibrahim ya rufe bakinsa, Maryam ta juyo ta yi magana cikin maye inda ta ce, "Ai gidan ubanmu ne, ba na wani ƙato ba." Ibrahim ya ji abin da Maryam ta ce, amma ko juyowa bai yi ba, barantana ya ba ta amsa. Ba don komai ba, domin kuwa ya saba jin irin wannan rashin kunyar daga bakinta, har ma abin da ya fi haka. Bayan Ibrahim ya shiga ciki suka ci gaba da shashancinsu, wanda dama tun lokacin da yake a tsaye a gurin ba fasawa suka yi ba.
Daure ki bayyana kanki, kar da ki sani cikin wani hali.
Washe gari da safe Ibrahim yana shagon su inda suke sai da wayoyi. Yaransa suna gefe suna ta hada-hadar kasuwanci. Shi kuwa Ibrahim ya ware kansa a gefe ya zabga uban tagumi. Kallo ɗaya za ka yi wa Ibrahim kasancewa ya tsunduma a cikin kogin tunani. A daidai wannan lokacin ne wani abokin Ibrahim mai suna Sagir ya shigo cikin shagon, inda ya je suka gaisa da yaran Ibrahim, sannan ya zarce ya ƙaraso wajen da Ibrahim yake a zaune. Ko da ƙarasowarsa gurin ya yi masa sallama, amma Ibrahim bai ɗaga kai ya kalle shi ba, tamkar babu wani mahaluki a gurin. Ƙara yi masa sallama ya yi, babu wani labari, domin kuwa Ibrahim yana cikin tunani. Har sai da wannan aboki nasa ya ci gaba da ƙwalla kiran sunan Ibrahim sau uku. Ibrahim, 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 har sai da Sagir ya ɗan firgita. Daga bisani Sagir ya saka hannunsa ya fara doka wani tebur. Can daga baya ne sai Ibrahim ya dawo cikin hayyacinsa, inda ya firgita ya yi ajiyar zuciya. Daga bisani sai Ibrahim ya yi murmushi, inda ya dubi Sagir ya ce masa, "Yaushe ka shigo?" Daga nan ne sai Sagir ya nemi guri ya zauna, sannan ya ci gaba da bashi amsar cewa, "Ai dama ba za ka san na shigo ba, saboda ka yi zurfi a kogin tunani, amma ni tun ɗazu na shigo."
Ban san ina kika je ba.
Daga nan ne sai Ibrahim ya yi murmushin dole, inda ya ce wa Sagir, "Gaskiya kam." Sagir ya kalli Ibrahim ya ce masa, "Ibrahim, na san tunanin Umma kake, amma ina so ka san cewa Allah shi ne yake da." Ko kafin Sagir ya ƙarasa maganarsa, Ibrahim ya katse shi da cewa, "Ai tunanin Umma kullum dole ne sai na yi, amma ina so in tabbatar maka da cewa a yanzu ba tunanin Umma ba ne ya dame ni wanda yake saka ni wannan tunanin. Tunanin Umma ya zama dole, ita kuma gatanta shine addu'a. Abin da yake gaba wanda yake a raye shine mai matsala, ba wanda aka ce Allah ya karɓi abinsa ba. Mutuwa ka sani cewa kowa zaman ta yake yi. Tuntuni na fawwala wa Allah, na san shi da ya halicce ta ya fi ni santa. Sannan kuma ina kyautata mata zato insha Allahu a wurin Ubangijinta. Sagir, ni yanzu babban abin da yake damuna shine lamarin su Maryam da Khadija, wato ƙannaina." Yana gama faɗin haka mamaki ya kama Sagir, inda ya ja numfashi ya ce masa, "Au, wai dama maganar da ake faɗa a gari akan ƙannanka da gaske ne? Ani tun lokacin da ake faɗa ban taɓa yarda ba, domin ko ina kyautata zaton sharrin mutane ne ake yi musu sakamakon an ga sun taso da kyakkyawar tarbiyya. A dukkanin zatona ina kyautata zaton bita da ƙulli ne ake yi musu domin a ɓata musu tarihi." Sagir ya wani tagumi sannan ya ce wa Ibrahim, "Ashe da gaske ne?" Inda Ibrahim ya gyaɗa kai ya ba shi amsa, "Eh, da gaske ne, domin kuwa duk abin da ka ji an faɗa a kansu hakika haka yake. Sagir, ba zan iya ɓoye maka komai ba, domin kuwa a yanzu babu abin da nake buƙata in ba shawara ba, don wasu lokuta nakan ji cewa kamar in kashe kaina ko kuma in kashe su. Amma duk lokacin da na yi yunƙurin haka sai na tuna wasiyar mahaifiyata da take cewa na ci gaba da yi musu addu'a har Allah ya shirye su." Ko kafin Ibrahim ya gama magana, gumi ya fara karyo wa Sagir a fuskarsa, duk da sanyin esin da yake gurin, har sai da Sagir ya cire hularsa ya ci gaba da yin fifita. Sannan Sagir ya numfasa ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hakikanin gaskiya ban taɓa jin abin da ya tsorata ni abin tausayi irin wannan ba. Zahirin magana wannan maganar taka ta ƙara sanya mana tsoron Allah ya kama ni, kuma hakika na tausaya maka Ibrahim. Duk da baka buɗe min abin da suke yi ba, amma na ji labarin komai a bakin mutane a gari. Abin kan babu daɗin ji, amma shawarar da zan baka Ibrahim, magana ta farko shine ka ƙara haƙuri akan wanda kake yi, kuma ka ƙara ci gaba da addu'a akan wanda kake yi da. Ina mai ƙara baka shawara ka yi tawakkali, ka mai da komai ga Ubangijinka, shine ya ɗora maka kuma shine zai yaye maka a lokacin da baka zata ba. Ka ɗauka cewa wannan wata jarabawa ce, ka yi ƙoƙari kuma Allah ya taimake ka ka ci wannan jarabawa.
Khadija baiwar Allah, ban san ina.
Da izinin Allah komai zai wuce, kuma ina ƙara tabbatar maka da cewa ka sani cewa Allah baya jarabtar mutumin banza, wannan jarabawa ce, sai dai kai addu'a Allah ya baka ikon cinyewa. Da alamu maganganun Sagir sun ratsa Ibrahim, domin ko ya shiru yana ta jijjiga kai da alamun gamsuwa. Daga nan ne sai Sagir ya ci gaba da cewa Ibrahim, "Kuma shawara ta biyu da zan baka, ina mai baka shawarar cewa ka yi aure, domin kuwa zai ɗebe maka kewa sannan kuma zai rage maka damuwa. Aure ni'ima ne Ibrahim, ina tabbatar maka da haka, idan ka yi za ka samu sauƙi, kuma ka sani cewa shi ne cikar mutuntakar mutum." Sagir yana cikin wannan magana ne Ibrahim ya ɗaga masa hannu da alamun dakatarwa, inda Ibrahim ya ce masa, "A'a Sagir, aure ba zai yi ba yanzu a gare ni a cikin wannan halin da nake ciki, domin kuwa idan na yi aure yanzu sai dai ma ya ƙara min damuwa. A yanayin da nake ciki ba zan iya sauke kowace mace haƙƙinta ba. Idan na kawo mace a cikin wannan yanayi to hakika ita ma ba za ta haƙura ba. Kaga kenan ita ma za ta ci gaba da tayar min da hankali, za mu ci gaba da samun matsaloli tsakanin ni da ita. Kaga daga nan na ƙara wa kaina wata damuwa kenan." Ibrahim ya ce, "Zan yi aure Sagir, amma ba yanzu ba. Ko dan na cika wa Umma burinta, duk da cewa ba ta raye, na so na yi auren a lokacin da take raye ta gani. Amma hakikanin gaskiya ba yanzu ba, sai nan gaba. Kuma ka san cewa ni ba na kula 'yan mata, don haka yanzu ko budurwa ba ni da ita." Sagir ya ce masa, "Tabbas ni shaida ne, na san ba ka kula 'yan mata. Amma idan kana buƙatar ta aure, wannan ba za ta yi wahala ba, ko ni zan samar maka, domin kuwa kana da dukkanin nagartar da ake buƙata a gurin kowane ɗa namiji. Babu yarinyar da za ka je neman aurenta a hana ka, Ibrahim." Daga nan ne sai Sagir ya ɗan yi wani murmushi inda ya ce wa Ibrahim, Na yarda da kai, amma ina so in gaya maka cewa duk wannan abin da kake faɗa, idan ka samu wadda take son ka, to wallahi duk sai ka manta tun ma kafin a zo wajen aure. Ina so ka duba wannan shawarar tawa, Ibrahim. Ibrahim ya kalli Sagir cikin gamsuwa, inda ya ce da shi, na yarda da kai Sagir, kuma na ji daɗin wannan shawarar da ka bani. Kuma ina so in tabbatar maka da cewa wannan firar da muka yi da kai ta rage min wata damuwa, duk da cewa ban je gida na ga abin da zan tarar ba. Kuma shawararka akan maganar aure, insha Allahu zan duba ta, Sagir. Daga nan Sagir ya nuna farin cikinsa sosai da gamsuwa da shawarar da ya ba Ibrahim. Daga nan ne sai suka ci gaba da firarsu wadda ta shafi kasuwancinsu a wannan rana. Sai yanzu ne Ibrahim ya kammala ba wa malam da sauran jama'a labarin abin da Tani ta yi masa a rayuwa. Tun daga lokacin da suka zauna a ƙofar gidan malam har lokacin da Ibrahim ya fara basu labarin kawo yanzu, babu wanda ya motsa har sai da Ibrahim ya gama basu wannan labari.
Khadija baiwar Allah, ban san ina.
Gabaki ɗayan jama'ar da suke gurin, kowanne hankalinsa ya matuƙar tashi, jikinsu ya mutu sosai. A cikin sama har akwai wanda suke kuka saboda tausaya wa Ibrahim, wasu kuwa suka ci gaba da tsine wa Tani. Wasu sama tashi suka yi suka tafi suna ta tsine wa Tani, suna yi mata Allah wadai da irin halinta. Cikin zubar da hawaye zafafa, Ibrahim ya ɗaga ido ya kalli malam, inda ya ce masa, wannan shine abin da ya faru shekara 2 kenan da faruwar haka. A yanzu maganar da nake yi maka, gidanmu ya zama dandalin karuwai. Kasancewar idanuwa na ba za su iya ganin wannan baɗala ba, yasa na kawwame kaina na tashi daga gidan na kama gida a gefe. Ita kanta Hajiya Binta ta yi iya bakin ƙoƙarinta, abin ya fi ƙarfinta. Sai dai kash, bayan wata 6 kenan da faruwar haka, ita ma Allah ya karɓi abinsa. Hajiya Binta ta rasu ne sakamakon haɗarin mota. Tun daga wannan lokaci nake ta neman Tani, sai yau Allah ya sa idanuwa na suka yi arba da Tani. Shi yasa kuka ga na yi wannan gigi cewa lokacin da na ganta. A taƙaice dai wannan shine abin da Tani ta yi min. Na miƙa ragamar komai a gare ku bisa abin da kuka ga na yi wa Tani a ɗabi'ar da abin da kuma ta yi mini. Shin na kyauta ko kuma bai dace ba? Ina so ku yanke hukunci cewa shin na ci mutuncin tsufa ko kuma ita ce ta ci mutuncin abinta. Ni yanzu na bar ku ne ku bani wannan amsa. Daga bisani kuma sai ku bani shawarar abin da ya kamata in yi wa Tani. Malam ya ja lumfashi ya ɗaga kansa zuwa sama, sannan ya sauke kansa ƙasa ya ci gaba da faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kar da ki sani cikin wani hali, Nana Khadija baiwar Allah, ban san ina kika je ba.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mako na zuwa, inda za mu ci gaba da kawo muku wannan labari.